Barka da yamma, Dr. Zakir Naik. Sunana Dr. Ramsey, ma'aikaci ne a nan Oxford. Kuma ni ambassador ne na University Peace Federation. Kuma ni jami'i ne a ƙungiyar Musulunci na Betham. Dole in ce, kana aiki mai matukan kyau kuma Allah ya ma albarka. Yanzu tambaya ta, Dr. Zakir Naik, kai a ganinka, shin ka fahimci cewa ana tsangwama ma addinin Musulunci? Kuma in haka ne, ta wani hanya kake ganin za a bi a tsaye da shi? Kuma kana ganin hakkin tsaye da hakan ya rataye ne akan al'ummar musulmai? Ko kuma kana gani akwai wata ƙungiya da hakkin wannan ya rataya a kanta wanda za ta taka rawan gani don a kawar abin da tsoro? Abin da na sa na ce tsoro, wato saboda ba a san abin da zai iya faruwa a wasu lokutan ba. Na gode. Ɗan uwa ya yi tambaya akan cewa shin tsangwama da ake wa Musulunci zai tabbata ne? Kuma ya za a yi a kau da shi? Shin hakki ne na iya al'ummar musulmai a kau da hakan? Haka ne, akwai tsangwama da ake ma addinin Musulunci tun ma ba a wannan ƙarni na 21 ba. Kuma kamar yadda na faɗa a jawabina, ina da yaƙini daga cikin wanda suka fi kan babbar dalilin da yasa ake sukan addinin Musulunci su ne midiya. Kuma na faɗa a jawabina, saboda 'yan midiya su suke yaɗa rudani a tsakanin abin da ke faruwa a addinin Musulunci. Kuma ni na yadda cewa hakki ne akan musulmai mu dinga nuna kyakkyawan koyarwa na addinin Islam. Ina sane da akwai baƙaƙen tumaki a cikin addinin Musulunci. A musulmai akwai masu hali mai kyau da kuma mara kyau. Akwai baƙaƙen tumaki a kowane addini har da Musulunci. To me yasa nace matsalan 'yan midiya sukan ɗauki halayen masu baƙaƙen halin sai su yaɗa ma duniya su nuna cewa wayannan su ne misalai na musulmai? To mu ma abin da ya kamata a ce mun yi shine mu koyi koyarwa na hakikanin littafin Kur'ani da kuma faɗi na Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah. Kuma ko da wani musulmi zai shiga wani hali da ya saba ma koyarwar Islam, kamar ta'addanci, kashe mutanen da ba su da laifi, hakki ne akan mu musulmai mu tabbatar mun gaya ma wayannan mutanen cewa hakan haramun ne. Akwai wasu daga cikin musulmai wanda aka batar da su, wato an yi musu wankin ƙwaƙwalwa, ana gaya musu cewa kashe mutanen da ba su da laifi shi ma yana daga cikin addini, akan za a ba su lada. To kuma hakki ne akan mu mu musulmai mu dinga tabbatarwa mun isar da hakikanin saƙon da Musulunci ya zo da shi, da kuma hakkin kare musulmai daga masu batar da su. Wannan mataki na ɗaya ne. Mataki na biyu kuma shine hakki ne a kanmu mu wayar da kan gwamnatin ƙasan da muke ciki muke rayuwa, su fahimci Islam addini ne na aminci. Kuma abin da na yadda da shi shine dole musulmai su shiga hanyar da za a gyara wannan, kar su zama daga cikin masu kawo matsala. Kuma gwamnatin ƙasar kar su dinga ganin musulmai akan su ne silan kawo wannan matsalan, su dinga ganin su akan silan da za a warware wannan matsalan. Na kuma ba da wannan shawarar ma police a ƙasan India da kuma police na Bombay. Nakan tattauna da su sosai, kuma nakan gaya musu su dinga riƙon musulmai da ƙwarin gwiwa. Kuma hanya mafi dacewa shine a dinga tattaunawa da su. Na kuma yi bayanin ma hukumomin 'yan sanda na ƙasashe daban-daban da na sani, mu kuma dinga yin tuntuɓa saboda mu dinga yin tambaya da amsoshi, mu samu mu cire musu wannan saɓanin fahimtar a zuciyarsu, domin mu tabbatar musu da cewa Islam shine addinin da ya fi kowane addini son zaman lafiya, addini ne na aminci. Kuma in har dai ka san koyarwar addinin Musulunci, to tabbas wanda za ka aminta da shi shine musulmi na ƙwarai. Ba ina maganan baƙaƙen tumake da suke cikinsu ba. Ina ga zan takaita a nan.